Ahmad, abin da ya sa muka kira kamar yanke shawara ne da mahaifiyarka. Mun maka izini ka je ka nemo ko 'yar waye, in dai 'yar babban gida ne, iyayenta dattijawa ne, ba mu da matsala da su, za mu aura maka.
Haka ne baba, na gode. Kuma insha Allahu zan bi umarninka. Ba zan taɓa ba da kaina ko kuma in yi sanadin da daraja ta wannan gidan za ta koma baya ba, sai dai ta yi gaba. Kuma insha Allahu zan tsaya, zan tantance, zan duba wadda ya dace in kawo maka gidan nan, wadda na tabbatar za ka amince.
To Allah ya maka albarka. Hajiya, kin ji, kin san ni ba da wani buri illa in ga na zauna da kowa lafiya. Da haka ban damu ba, ko ba Bahaushiya ba ce, in dai musulma ce, kowace irin yare ne bai dame ni ba.
Na gode da Allah ya bani mahaifi da mahaifiya masu fahimta ta.
Ba komai, Ahmad.
Na gode, Hajiya.
Gaskiya ne Alhaji. Daman kullum burinka a rayuwa ya zama ka rabu da kowa lafiya.
Wannan shine babban buri. Alhamdulillah.
Zainab, ke ce masoyiya. Ni fa a rayuwata gaba ɗaya idan ina tare da ke, sai in dinga jin farin ciki yana lulluɓe ni. Sai ina tuna ranar da aka ce ba a samu wani matsala ba a aurenmu, dan ina ganin kamar za a samu damuwa, wani zai zo ya raba mu.
Ai in Allah ya yarda ba wanda zai raba mu.
Ba wanda zai raba mu, kin tabbatar? Ai ko in ba wanda ya raba mu, ranar aurenmu za ki ga rawa, zan kwashi shoki ranar. Na kwana.
Ha, ba shakka. Ashe baki da hankali ko? Baki da hankali ko? Min ga wa ga kenci na jiya. Eh? To, na ga wa ni. Kun wa jinin fe da juwa wa jiya wa. Mi je da. In ba ba nufe kaman mu za ki aure ba, ba zan yi da ba. Na kwana. Aka yake ba da sura ko? Shi sa na ce a al'adar mu ba ɗaya da su ba. Ko ne don? To mai ka. Mi fa? E kenci. Ya tabbata da kenci maruwa ya. Mi je da. Kai. Yaron ga ba naka ba ne. Daga yau ka bar mani gida. Ba na so kan ga. Kuma kake kira amfani. Kai daga yau ba na so sake ganka nan ƙofar gidan. Ni kuma ba na sani ba shi ko da wasan gaya ma. Abin da kuka ma nan ba zan taɓa yafe muku ba. Ka gane kurin.
Gidan Nufawa, iya gidan Nufawa, gidan Nufawa, iya gidan Nufawa.
Me ya same ki? Zainab, wa bai ziyo?
Ba kowa ba ne, ni ne. Ki amfani ya kar kuma ma ya amsa. Ni ga yayi na sha miki magana. Wannan yaro ba na son in gaci a gidan. Ku je mun nufe ba yi wajiyawa. Mi mana ni waje da jawa. Mi ce da ko da yake ba zan taba yi da ba.
Me yake ciki? Na san cewa mu al'ada mu ba ɗaya ba ne, amma addinin mu ɗaya ne. Me yake ciki, Alhaji?
Dukan ko a ga al'ada ko addini o. Ene mi wa mi ga yayi nan. Abin da nake son gaya maki ba ki sani ba. Kin ci shi da ce ya giya. Kwana biyu yanzu za su sako mun yarin ga ta zama ba zaura nan gidan. Ni ba zan yi da ba. Ke ga nan mama ba. Ita baba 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 hey baba. In gaya miki in za ki je ki nemo Nufawa, ki je ki nemo ko da Madibo ne ko kwari ne ma ya fi mun kwanciyar hankali da wannan Bahaushe. Baba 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 ne baba. In dawo kun da yanzu sun same ku kuna shirme.
Gidan Nufawa, iya gidan.
Wallahi ya ce da ku ce mai da ta sanar ya wani ba mai ba wallahi ba zan nema wani ba.
Iya gidan Nufawa, gidan.
Eh, Hindatu.
Na'am.
Wannan hamman taki yunwa ce koko stress?
Wallahi ba wanda babu a ciki. Akwai gajiya sannan kuma akwai yunwan ma. Kuma ka riga ka san cewa anything da ya haɗa da calculation wallahi is so boring to me saboda ba na son calculate.
To ya zaki? Dole ki haƙura. You just have to endure. Sabili da kuma dole exams ba a kansu za mu rubuta.
Ai worst part of it kenan. Calculation ba ga exams kuma. Kai, oh my God.
To, ni fa bari dai mu je ki ci abinci. Dan da alamu nan ba da daɗewa ba za ki iya haɗiye ni.
Seriously, mu je in ci abinci dan na gaji ga kuma yunwa. Let's go ko?
Ah, sannun ku fa.
Yawa, sannu ya lectures?
Alhamdulillah.
Well done.
Allah.
Thank you.
Yawa.
To mu je. Dan kake zo ki haɗiye ni. Let's go.
Iya gidan Nufawa, gidan Nufawa, gidan Nufawa, a gidan Nufawa.
Ah. Mai kirki a haka ne, Allah ya sa ki zama yar aljanna.
A'a.
Hindatu, wai menene ne yake burge ki da mu Nufawa? As in our way of life or what?
Well, ku Nufawa kuna da tarbiyya, sannan kuma kuna da ilimi, ga juriya, ga girmama na gaba da ku. Above all, ga haƙurin zama ko kuma in ce haƙurin rayuwar zaman aure. Kai, gabaki ɗaya dai you guys are very simple zan ce.
Wow, we are honored. To, negative part ɗin fa?
Well, abin da yake baya burge ni da ku shine ku Nufawa kuna da maita. Gidajen ku kuna barin mazajen ku suna shiga gidajen matan aure babu izini. Sannan kuma wasu daga cikin mazajen ku ba sa kula da matansu kamar yadda addinin Musulunci ya tanada.
Haka ne, ba ƙarya maganganunki.
Mu kuma Hausawa fa menene aibin mu a irin tunaninka ko kuma in ce point of view?
Gaskiya ku Hausawa kuna da kunya. Mazajenku kuma suna da kulawa da iyalansu. Sannan kuma akwai riƙon addini. And ku Hausawa kuma kuna riƙe sana'a sosai. In fact, kuna girmamawa sana'a.
Na ji na gode. Mecece kuma yanzu matsalar mu?
Saki. Ku Hausawa kuna da saki, kuna da sakin aure sosai. Wanda ga mu Nufawa ba haka ba ne. Na biyu kuma, idan mutum ba Bahaushe ba ne, kuna rena musuluncinsa. Abin nufi shine ba ku cika yarda da musuluncin duk wanda ba Bahaushe ba ne ko ba Bafilatani ba ne. Wanda kuma ko ga addini ko ga Alkur'ani ba haka ba ne. Yadda ta zo ga Alkur'ani Sura ta 49 aya ta 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum.
Gaskiya ne, ni kuma menene ina son ka. Ina son in zauna da kai a rayuwana, ba na son rabuwa da kai. For better for worse.
Ni ma haka. I love you so much. Ke ce kuma nake son ki zama uwa ga ƴaƴana.
Allah isa.
Gama ci abincin ki.
Ina wuni baba?
Ina wuni baba?
Nufawa, gidan Nufawa, gidan Nufawa, a gidan Nufawa, gidan
Abokina, ka jira ni cikin mota baka ce komai ba.
Gaskiya abin yana damuna ne. Na kira ka ne domin baka haƙuri akan abin da mahaifina ya yi maka jiya a gidanmu. Kwata-kwata ban ji daɗi abin da ya yi maka ba wallahi.
Gaskiya baka min adalci ba, ai mahaifinka mahaifina ne. Idan ya min haka ina ganin ba kuma ba ne, yanzu babana ne min haka ya kamata in jawo shi. Mahaifinka mahaifina ne, da Allah ka ajiye wannan magana. Ai da mun tsaya a ofis mun yi magana ko?
Mu ajiye wannan a gefe.
An ajiye ta a gefe.
Magana ita wannan Sa'adatu.
Eh.
Na san cewa ina ciki. Ya magananta?
A'a, da zafi zafi ake dukan ƙarfe, dan in yayi sanyi ba za a lankwasa shi yadda ake so ba. Dan haka ka yi wuf Ji zan kai ka gidansu, zan nuna maka komai. Kuma na san iyayenta talakawa ne. Kuma duk da na san kai baka kyamar talaka, na san Allah yadda ba za a samu matsala ba.
Ah, ya zan kiyama talaka? Ai ni ma talaka ne yayi. Kaga tafi faɗuwa ya zo daidai da zama kenan.
Gaskiya ne.
Abu na biyu shine gaskiya akan abin da ke tsakaninka da Zainab, sista na. Ina so ka samu mahaifin ya zo wajen babanmu ya yi mishi magana. Domin ina fata idan ya mai magana babana ba zai ki ba. Kaga kenan za a samu maslaha akan damuwa da yake tsakani.
Ni ma na yi tunanin haka, amma ka san ya yi tafiya. Muna sa ran gobe zai dawo. Idan ya dawo ni kuma da sassafe zan tare shi da magana. Ko ya kake gani?
Ba damuwa.
Na kaman ba da mota ka zo ba.
A no, ba da mota na zo.
Ya kamata mu je in sauke ka saboda na ji kana cewa za ka je ka shirya. Ka ga Zainab daga nan sai in bi da kai ta wajen gidansu sai mu ci.
Shirya fara zuwa taɗi ba.
Takaitaccen tarihi na, amma fa ba alƙawari na yi maka ba.
Na sani.
Na sha wahala sosai a gidan tsohon mijina. Allah shaida ne, ni ma shaida ne, iyayena ma shaida ne, abokanan arziki ma shaida ne. Kaɗan daga cikin abin da na fuskanta a gidan mijina shine. Baiwar Allah, lafiya kin shigo mana gida ba sallama?
Na zo wurin Shamsu.
Shamsu, ke kuma daga ina?
A'a, baby? A'a, baby, me yake faruwa ne?
Haba baby. Tuntuni mun gama shirya, kai ka zo ka zauna a gida, ka zo mu tafi, kowa da kowa ya gama zuwa, kai ka zo ka zauna kawai a gida.
Ke ba haka ba ne. Ina mugun tanadi ne saboda kin san wannan abin an jima ana planning ɗinsa, saboda me wannan lokaci ina so in gane cewa gayin nan na Jos ba yadda za su yi da ni, ni ma shege ne.
Baby baby, ai komai an riga an shirya, kai kadai kawai ake jira, ka zo ka zauna a gida kawai.
Shit man! Suwaye da suwaye ba ni labari mana baby, eh?
Baby, ai ba ma maza ba, har da macen da take amsa sunanta a cikin garin nan ta je wannan gurin. Su Linda, su Rosi, su waye ne, duk manyan yara sun halarci wannan wurin baby, ka zo ka zauna kawai a cikin gida.
Linda baby, Rosie baby, oh kina nufin Rosie baby ma za ta zo? Shit man! Shit man! Ki bari kawai za a lalace, zan ɗan ɗauki caji na, za a ina so in yi abin da ba a taɓa.
Baby, baby, ni yanzu ka daina wani ɓata lokaci. Ka san ba abin hawa kake da shi ba, sai dai mu je mu tara a daidaita sahu.
Ki daina tuna min da wannan abin mana, ki duba right ɗin da nake ja mana, ki duba irin fitar da nake yi da ina shan AC, ina auren wata karfa. In gaya miki wata kajaga, kucakiya, motar ice, dukiya na yau wani tafi. Ki daina tuna min baby.
Baby, mu je mu tafi, kan ɓata lokaci.
Yeah, me ube. Ooh, ooh.
Gidan Nufawa, gidan Nufawa, gidan Nufawa, mahaƙurci mawadaci. Ai aure ibada ne.
Ruwan sama. Ruwan sama kuma? Ruwan sama.
Me ya same ka, Shamsu?
Mutunci. Eh, ya ci ciwo mutunci. Ni Shamsu, za ki ci min mutunci, ki watsa mun ruwa. Ni ko? Ni Shamsu ko? Za ki ci mutunci. Ni Shamsu. Yeah, baby, baby. Ooh, baby. Yeah, baby, oh, baby.
Yeah, baby. Oh, baby, baby, baby.
Gidan.
Ban fahimce ka ba. Menene kake nufi?
Abin da nake nufi shine ki daina mun shishigi. Kin ga maganar sallah? Kar ki damu da kin ga na yi sallah ban yi sallah ba ina bacci. Ba na ki ba ne wannan. Dan shaye-shayen nan da nake yi ba ruwan ki da shi. Ba wani abu nake sha ba da yaushe dan kodin ɗin nan sai dan wancan ruwan. Dan Allah in kika ajiye wannan a gefe tsakanin da ke, za ki samu zaman lafiya da ni, za kuma ki samu soyayya ta.
Mijina, idan na ganka za ka kauce hanya, dole in dawo da kai, kuma dole in faɗa maka gaskiya. Wannan shine zaman aure.
Awo, wato da a karkace nake, wato yanzu kin ɗauko ni kin sani a hanya. To bari na gaya miki, idan kina so mu zauna zaman lafiya a cikin gidan nan, ki fita daga harkata. Abin da na miki jiya, shi zan miki yau, kuma gobe shi zan ɗaura. Kin ji abin da na gaya miki ko?
Babu damuwa. Duk cikin ibada ne. Domin aure ibada ne. Ka yi haƙuri.
Zaman aure ibada ne. Ni kike gaya wa zaman aure ibada ne.
Ka yi haƙuri.
Yanzu me za ka ci?
Ba na son komai.
Kuma aure ibada ne, mahaƙurci mawadaci.
Shamsu, har yanzu ana bacci.
Kuma aure ibada ne, mahaƙurci mawadaci. Ai aure ibada ne, arziki na Allah ne. Gidan Nufawa, gidan Nufawa, gidan Nufawa,
Tashi kai sallah, lokaci yayi.
gidan Nufawa, gidan Nufawa, gidan Nufawa. Kuma aure ibada ne, mahaƙurci mawadaci.
Sallallahu alaihi wasallam. Dan baki da mutunci. Ina kunci zaki tashe ni. Me dalilin tashi na? Ina bacci na, ina jin daɗin rayuwa na.
Tashin ka ne kai sallah. Na ga lokacin sallah yayi, baka tashi.
Au, in tashi in sallah? An gaya miki bana sallah ne?
A'a.
Kabarinki daban, kabarina daban. Jiya kin ga na yi sallah? Shekaran jiya kin ga na yi sallah? Tunda na hada sallah na na kwana 3 saboda in huta, in ji daɗin rayuwa na, shine zaki zo ki tashe ni daga bacci? A dalilin me? Kin ga wannan ruwan? To yadda kika zuba min haka zan miki hisabi da shi. Maras mutunci kawai. Wannan shine sakamakon tashi na da kika yi daga bacci, shi sa ni ma na miki hijabi da wannan ruwan.
Shamsu, yanzu na tashi ka kai sallah kai mu wannan wulaƙancin.
Ina ruwan ki da sallah na? Tunda na auro ki kika zama min matsala. Ba ni da abin hawa, na zama ba abin talaucin da bai cika min cikin gidan nan ba.
Kai yanzu baka yadda Allah ne ke ba da arziki.
O ni ke gaya ka? Allah ne.
Ai yanzu nan Umma zaki gaishe. Domin yanzu lokacin dawowarsa kenan. Yanzu nan zai dawo.
Mare dum hare kishi hare ya hare kishi dum. Munafurci na kuke yi a cikin gidan da wani tsaba su kuɗi kuka zo? Munafurci me zagi na kuke yi? Zagi na ni mai gidan na
Kan Shamsu. Abin naka yayi yawa ya ishe ni. Abin naka yayi yawa ya ishe ni. Baka da mutunci. Ka duba ƴata ka mayar min da ita filin ƙwallo, ka duba inda ka dudduje min ita kamar darduma. Yau duka, gobe zagi, gata ka hankaɗo min ya, ba zai yiwu ba. Wallahi abin ka ya ishe ni.
Kai babu, kina raina mun hankali ba? Kina raina mun hankali, kina raina mun hankali.
Shamsu, uwata kake gaya wa haka?
Au, uwar taki uwata ce? Uwar taki uwar taki uwata ce? Sai me?
Wallahi ban san baka da mutunci ba. Ashe kai baka da mutunci? Sai yau wallahi na ga ƙarshen rashin mutunci. A gaba nan a fi ƴar baka ka mata dukan siyasar nan ka zo kuma kana gaggaya mun baƙaƙen magana.
Jibirin ce da baban da Hajiyan Binta. Burin ga miki wani abu. Ni fa ba dan iska ba. Ki dubi gemu na zira'i ɗaya. Duk garin nan ana girmama ni. Tafsiri, tafsiri, tafsiri. Ya rage zan fara yi a masallaci. Baba za ki dinga ci min mutunci. Ki dore ki ma haka ke da? Kun kawo min yarinya na tsiya ce? Dukiya na babu. Ki duba takalmin ki. Baba irin wannan kike sa Binta? Irin wannan kike sa ki ga min gaskiya. Takalmin ka a yage yake. Ni ne ba ku dukiya na. Ki dubi aiki. Haka take? Dube ta tayi kyau ta koshi ta yi baram. Amma ta kawo min bakin talauci.
Kai Shamsu, uwata kake wa rashin kunya haka? Ya ishe ni haka, kakka ƙara cewa uwata mutunci.
Ke duk zan gaushe ki.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Baba ni na gaji kawai baba.
To auren naka sai me? Me auren naka ma da zaman auren ka wallahi gara mutuwar ta yafiye mu.
Baba ƙofa ta buɗe take. Ke na gaji da ke dama. Talauci ya dame ni. Masu bi na bashi suna da yawa. Haruna na bi na bashi. Hamisu Jajir na bi na bashi. Dare na bi na bashi. Don haka na sake ki saki uku. Ki tafi ki tattara ki bar min na gida. Ba ma ke ba, ke ma Binta, ke ma na ƙara miki uku.
Shamsu,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na sake ku duka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ka saka? To ai dama ni da aurenka wallahi gara mutuwar ta tafiye mu. Aurenka me ya dada mana banda bakin ciki.
Na sake ku kawai ku tafi, na sake ku duka. Ba na buƙatar ku a gidan nan.
Shamsu.
In je in dawo in ganki a cikin gidan nan, na rantsi zan miki barna a radin Allah. Zan yayyaga ki.
To sai me? Sai me?
Zan yayyaga ni kyau sai ni shan
Sai me? Sai me? Ai mun rabu da kaya. Wallahi an rabu da kaya. Wallahi da ka tsaya ko yau sai an daga tsohuwa akan yaro.
sai silinda. Hello baby, Rosie baby, ku jira ni da Allah a ajiye mun kwalba uku. Eh, kun gama babu da Allah ku bar min gida. Zan yi baki, zan yi baki silinda su zo. Eh, a bar min gida. Yeah, baby.
Gidan Nufawa.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Insha Allah Allah zai musanya miki da abin da yafi wannan. Zai musanya miki da abin da yafi alkhairi. Allah yana tare da bayi.
Kuma aure ibada ne, mahaƙurci mawadaci.
Ni haka?
Dinda baby.
Ya kai haka?
Z, Rosie.
Kai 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 kai. Me ya faru Shamsu?
Wallahi I just have an accident. Na fice kawai ga miki. Wallahi wani ya zo ya buge ni.
Hey, sorry, shi yasa wani yake ta wari haka. Ga su flies all over. God.
Kai. Linda, gaskiya wannan tafiyan ba zai yiwu ba. Mu je akwai su Gibson, su Nazi, su Jibrin. Gara mu tafi da su amma wannan kai ina.
Linda, ni kike gaya wa haka? Rose,
Kai,
all these insults on me.
Flies all over you. Ni da na shirya. Haba ka gan dress ɗina mana. Zan fita kenan kana cin maka accident. Wow, I'm so ashamed of you.
Ya kika ji wurin?
So disgusting, frustrating.
Kai, ya ga abin da yake faruwa a jikinka? Ka je kawai ka yi shaye-shaye ka dinga anyhow anyhow ba gashi nan ba. Kai, no, na muna so mu sani amma yanzu ka fuck up.
After all I spent all this money I have been.
That was then. A da kenan.
That was there. Linda, are you telling me this?
That was then.
Are you crazy?
Yeah?
Maybe it's okay.
Linda, it's me, Shamsu.
Ya fara maka ba muna yi da wanda yake da shi ne yake da lafiya.
The Rosie baby. Linda, Linda, Z, Rosie baby. Na cuce kaina. Wallahi na cuce kaina. Yarinyar nan tana kyautata mu. Na je na saki Sa'adatu. Yanzu ba zai kula da ni. Allah na tuba. Kashi nake ji yanzu na kasa zuwa toilet. Sa'adatu ki yafe mu. Sa'adatu, Allah ka yafe mu. Wallahi kashi nake so in je toilet. Ba zan iya kai kaina toilet ba.
Arziki na
Tsinannun matan na ashe shaidanu da yan iska. Allah ya sa.
Ka ji abin da ya faru. Wannan dalilin ne yasa ina tsoron aure, ina tsoron ku ko maza. Saboda ina tsoron in je in faɗa irin hannun wanda na fita daga ciki.
Sa'adatu, na tausaya miki da irin halin da kika shiga a baya a gidan tsohon mijinki. Ni na san darajar mace. Idan Shamsu ya wulaƙanta ki, ni Tsado ba zan wulaƙanta ki ba.
Za ka iya aure na a matsayina na bazawara?
Me zai hana? Ni na ganki kuma ina son ki. Ko a bazaurancin ki zai iya aure ki, in dai kin amince da bukatata.
Na amince.
Menene na farin ciki a nan? Ka ɗauko mu wani wata bazaura nan gidan. Ka ce za ka aura? Kuma ba kowa ba ne, ba hausha. Kai! Kike ga wani hankali aya. Ba sun cewa baka da hankali ba. To a nan gidan, in dai nan gidan ne, nan gidan Emi Alhaji Abalan Bawo. Me ya je da? Ba zai taba yiwu ba. Ke? Za ki je ka auro ba
Aba mana Alhaji, me yasa kana ana yaran ka abin da suke so? Hmm? Ibu ne togo biyu na.
Ke mana shuru. Zancen cewa kina cewa yayi selfish ne, selfish ne me? Duk yara na ne ai. Me zan samu na ce zan in zan yi selfish akan me? What will I gain?
Baba, abin da nake so ka fahimta. Hausawa da mu ai duk ina ga a wajen Allah mu ɗaya ne. Gaskiya baba, ka yi haƙuri. Ina son ta kuma ina son aure ta.
Shi mana shiru. To bari in ga muku nan gidan. Ni ba zan yi da ba, ni Alhaji Bala, ku je ku ga ma kowa a nan duniya, ni ba zan yi da ba. Auren ba za a yi ta nan gidan ba, in Allah ya yarda. Abu kaɗan. Kafin ka sani, Bahaushe ya sake na ya sake na mace. And you want me to encourage that? A nan gidan? No! Ba zai yiwu ba.
Baba, ba dukansu ba ne.
Oh.
Babu bambancin Bahaushe da Nufawa.
A ga yafe.
Ku gane Allah shi ya yi harshen mu bamban da na kowa.
Kana nufin Malam Bara Banufi?
Eh, shi baba.
To in dai haka ne ya zo gidan sauƙi. In Allah ya da gobe zan je in same shi, na san kuma zai farin ciki da jin haka.
Gaskiya na gode baba, Allah ya saka ma da alkhairi. Wallahi da na faɗa maka gabana yana ta gab gab gab, ji da ke ba za ka yadda ba.
Ni na san ba zai ki ba tun da addinin mu ɗaya. Kuma na san shi ma in Allah ya da zai farin ciki da haka. Kar ka damu, gobe zan je.
Gaskiya to na gode.
Ka je abu.
Zainab, na rasa gane me yake faruwa. Wai me isa ake so a hallaka mata wannan hanyar ne? Wallahi gaba ɗaya Zainab hankali na duk ya tashi akan wannan magana.
Ahmed, ni abin da nake so a wurinka shine ka doke ni mu je wani gari mu ci a dora muna aure a wurin kawai a huta.
Zainab, haka ba zai yiwu ba. Kin ga fa mu musulmai ne. Kuma ya kamata mu yarda da ƙaddara, alkhairinta da sharrinta. Ba kya tunanin yanzu kafin mu je wani garin ki mutu a can? In kika mutu ni in yaya?
Ga laifin ku bari mu yi aure ba.
Kin shiga masifa, ko kuma ni in mutu a can ke ki yaya? Kin shiga masifa. Saboda haka mu bi a hankali, in Allah ya yarda komai zai wuce. Kin ga Allah yana tare da masu haƙuri.
Ni jinsi ne na mutum ba aljani ba.
Zuciya ta yi sabo da ke, babu batun rabuwa ni da ke. Daɗi da wuya ina tare da ke, soyayya ta gaskiya. Gidan Nufawa. Da kan jikina kin mallake, zuciya ta kin sarƙaƙe. Bani da kowa idan ban da ke, ba zan iya ba idan babu ke. Da ke na saba ba marabe ba, abinda Allah ya haɗa ba mutum ba. Yare daban, jinsi daban, Allah ya halicce mu kuma bai warayya.
Zato na soyayya na shawagi cikin raina. Gashi mafarauta sun yi yawa, a ina zan sa kaina? Ni da kai jini da hanta ne, ba za mu rabe ba. Kuma yaya na suna maganar iyaye ba za mu tsallake ba.
To ina mafita?
To ina mafita?
Mu zama fifita.
Me za mu fifita?
Al'ada ko addini, wanne zai kai magada cewa?
So bai ji, so baya gani, da kai na fi dacewa. Diyar gida ta dafawa a soyayya.
Duka tsare na sun canza kan soyayya. Maganar bambanci na yare bai kan hanya. Maganar auren ya duba ake gidan tarbiyya. Dai tsakanin masoya akwai fahimta, shi ne musumar aure tsakanin rabuwa kar a farta. Sannan da rai da rabo za a yi ɗaura auren barke tawa an mijin amarya.
Rashin hawaye na ta zuba, rashin ka ba zan jure ba. Kuka na kai gare ka Allah, aiki kau da duka matsala. Rabuwar masoya tana da illa, nuna mini hanyar da zana billa.
Umma da Abba kuma na afuwa don ya auren soyayya.
Gidan Nufawa, iya gidan Nufawa, gidan Nufawa, iya gidan Nufawa, Gidan Nufawa, gidan Nufawa, a gidan Nufawa, gidan Nufawa.
A ci da mai, ya exams ɗin?
Eh dai kun ce alhamdulillah kai, amma ni kaina ban san me na rubuta ba.
To Allah ya Ubangiji za ka tafi da carry over. Sadiq kenan. Kai fa guru ne fa. Daga shiga exams ko 30 minutes baka yi ba ka fito? Gaskiya brand ɗinka na ja.
Hindatu, ba wani guru. Sai dai gurguru kawai. Maneji fa ake yi.
Wani irin maneji? Sadiq, ni ko wani magana kace za ka gaya min after our last paper? I'm very eager da in ji maganar da za ka gaya min.
Haka ne, magana ce ta turo iyayena gidanku. Saboda na riga na yi ma daɗi na magana, kuma ya ce nan ba da daɗewa ba zai turo zuwa gidanku.
In dai haka ne, zan fi kowa farin ciki a rayuwana. I'm very happy, Sadiq. I love you.
I'm happier than you. I love you so, so much.
I love you more than you do.
And I can't wait for the time.
Allah ya kai mu.
Thank you. Amen.
All right.
Well.
Ha Umma.
Na'am.
Na gaya masa komi da komi. Kuma ya amince, ya ce zai je gaya ma iyayensa. Sannan sun amince sai ya tura su.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode ma Allah. Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi, Allah ya albarkaci wannan arziki da za a haɗa.
Amin.
Dan Allah ku yi haƙuri. Bisa ga dukkan alamu wanda zai ba da yan nan yana kan hanya, kuma na tabbata daf yake da ya zo gurin nan.
A to ai ba damuwa, tunda mu muka zo ne ma za mu iya jira.
Allah zo da shi lafiya.
Dan alakakken mutum. Alhamdulillah, kamar yadda na gaya muku ɗazu cewa ni ne mahaifin dai wannan yarinya. Amma Alhaji Musa shi ne ɗan uwana da yake da hakkin ba da ita ga wanda ya so. Saboda haka ku yi magana da shi, gashi a zaune.
Alhaji.
Ina sauraron ku.
Ni ne abokin su baban Sadiq. Ga kuma makwabcina Malam Jalo. Mu zo nan ne don mu neman auren Hindatu yarku ma yaronmu wato Sadiq.
To abin da nake so in faɗa muku, ku tsaya ku da saurare ni da kyau ku ji. In dai ni ne nake iko da Hindatu, ni ne uban Hindatu wanda zan aura wadda nake so a lokacin da nake so, to Hindatu ba za ta taɓa auren ba nufe ba. Matukar ina da rai, Hindatu matar Bahaushe ne. Da haka ku je can ku nema wa ɗanku Sadiq ba nufi a 'yar uwarsa.
Amma Alhaji.
Kai, dakata. Kun san bana magana ta magana ɗaya nake. Don haka bana son wani abu. Kai kuma Malam Ali, daga baya zan maka bayanin yadda abin yake.
Ma babu haramci a auren mu an yi ɗaurawa. Al'ada bi suke.
Dalilin abin da ya sa na musu haka, wani lokaci.
Alhaji, kana son faɗi maka gaskiya? Tsakanina da Allah, sai dai ka je ka yakuri. Don ba zan taɓa yadda in ɗauka yariya ta ba nufiya ya aure kowane bahaushe ba.
Malam Bala, ka san abin da kake faɗa kenan? Kana nufin ba za ka haɗa jini da ni ba? Ɗana fa sunnan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na same shi, ba akan titi na samo shi ba. Me kake nufi?
Na ji ka sosai, amma gaskiya ba zan yi da ba. Ka je ka ɗauka yaron ka ya je aure kowane bahaushe da yake so. Amma ni, as far as I'm concerned, ba zan yi da ba. Ya ɗa za ta aure ba nufi ne, ko kaki ko kaso. Shi kenan.
Gaskiya Malam Bala, ban ji daɗin irin wannan kalami da ya fito daga bakinka ba. Amma na gode, babu komai.
Al'ada bi suke wa Addini za mu riƙewa.
Haba baba. To baba, rabu da ita, to da wa zan yi rayuwa kenan?
Wannan ya rage naka ruwanka, amma matuƙar ni ne mahaifinka kuma ina da rai, ba za ka auri wannan yarinyar ba.
Mama, ki dan mai magana mana, ya kamata ka fahimta cewa wallahi tallahi ina son ta. Dan Allah, wannan bai fice magana da za ku zauna a dan fahimci juna baya, dan Allah.
Ba hannuna a cikin wannan magana.
Ka san halin mahaifinka sarai, in ya kafe akan abu ya kafe. Kawai ka roƙi Allah, Allah dai ya sauya mai, amma in ba haka ba ka san ba zai yadda ba.
To kina kallon ni, gaskiya barin je in same shi.
In kuka yi min haka ba ku kyauta min ba.
To kun ji dalilin abin da ya sa na musu haka. Shi ya sa na umarci Ahmad ya je ya nemo wata, amma ba wannan yarinya ba. Ita ma Hindatu na ce ta nemo wani, amma ba wannan yaro ɗan Nufawa ba. Kuma na riga na yanke hukunci.
To Hindatu, kin ji abin da Alhaji ya faɗa. Kuma dukkan hukuncin da Alhaji ya faɗa ba wanda ya sai canja. A nan nima nake.
Mama, Zainab ta san abin da ta yi. Tana ɓoye mana ne.
Da gaskiya?
Ni gara kai na ban ji daɗi abin da ta yi ba. Amma mu shiga daga ciki, mama. In fada miki duk abin da ta yi.
Baba, wai akan maganan nan dai na yarinyar nan Hindatu. Don Allah ina son ka taimaka min baba, ina matuƙar son yarinyar nan. Wallahi kin ca mafi mai baba.
Eh, Sadiq, bisa kake damu kanka ne? Na ce maka ka kwanta da hankalin sa, in yaron gane kaga kamar ka gama auren ta ne. Ni zan nemi maka auren yarinyar nan fa. To me ne damuwanka kuma?
Baba mai ajiye sarai, na gode baba, Allah ya saka ma da alheri.
To, ke kuma yaya? Ina zuwa, ba ma ashe ba sa ki yaki ba?
Ka sa ni ba. Na yi tun jiya na fara.
Kin fara ya kuma yaƙin?
Ya fara tafiya.
Baba, wai wani irin
I'm proud of you.